بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون.
Wato kul, ka gaya musu ka ce, rabbi hukum, Allah kai hukunci, bil haqqi, da gaskiya, shine ka saukar da azaba akan waɗannan mutane kuma ka taimake ni akan su. Sai ku aka azabtar da su a Badar da Uhudu da Ahzabu da Hunainu da Handaku, kuma aka taimaki manzon Allah akan su. Wa rabbuna rahmanu, Allah Ubangiji ar-rahmanu shine abin neman taimako a wajensa, alama tasifuna, abin akan abin da kuke sifanta shi da shi ɗin nan, kuna cewa yana da ɗa. Alhamdulillah.
وما أرسلناك.
Ah?
قوله وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Da ya ce ba mu aiko ka ba sai rahama ga halitta.
هذا رسولنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم.
To wannan shine wato manzanmu Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
عبد الله.
Bawan Allah ne.
المطلق.
Eh?
عبد الله المطلق.
Shine haƙiƙanin bawan Allah, domin shi kaɗai ne ya bauta wa Allah yadda yake so a bauta masa.
بحيث أن الله ليس له عبد إلا محمد صلى الله عليه
Ta yadda shi Allah ba shi da bawa wanda ya amsa sunan bawa a wajensa face manzan Allah.
كل عبد جزء من محمد صلى الله عليه
Duk wani bawa wato wani ɓangare ne na manzan Allah, wato sai dai i bauta wa Allah gwargwadon abin da zai iya, amma ba kamar ta manzan Allah ba.
ولهذا يوم القيامة
To don haka ne a wunin alƙiyama yake cewa Sai ya ce al'ummarsa, kowanne annabi ya tashi yana cewa nafsi nafsi, kaina kaina.
يقول أمتي أمتي. كل نبي نفسي نفسي.
Wato kowane annabi zai dinga cewa kaina kaina, ta kaina nake yi, domin za a je ya zo ya ceto ice ina ni ma ina tsoron kaina. Manzon Allah ko sai ce da ya tashi sai ce al'umma ta, al'umma ta.
وما كان هو عبد الله.
To da yayin da ya kasance bawan Allah,
كل عبد جزء من هذا العبد.
saboda haka kowane bawa wani yanki ne daga wannan bawa.
هو الكل.
Shine wato gaba ɗaya.
من مجموع خاطبه الحق.
Wato
من مجموع خاطبه الحق.
Wato daga duk wanda Allah ya zance da su ya kira shi da bawa, ba wanda ya iya amsa wannan in ba annabi ba.
أنه أرسله رحمة لجميع خلقه.
Saboda ya aiko shi rahama ga duk halittarsa, mutum da aljan, har ma mala'iku.
الإنس والجن. والملك. قال صلى الله عليه وآله وسلم.
Wata ran wato manzon Allah ya tambayi Jibrilu,
هل نالك شيء من رحمة التي ذكر الله؟
Shin da Allah ya ce ni rahama ne ga halittarsa, kai ma ka samu wani abu daga wannan rahamar?
أني رحمة لجميع العالمين.
Cewa ni rahama ne ga dukkanin halitta.
قال جبريل.
Sai Jibrilu ya ce, Eh.
نعم. كنت أخشى العاقبة.
Ni ina jin tsoron ƙarshe na.
ما رأيت ما وقع في إبليس.
Saboda abin da na ga ya faru akan Iblis.
كنت أخاف جدا على خاتمتي.
Wato ina jin tsoron ya zan ƙare ban sani ba, wannan yana firgita ni.
حتى ذكرني القرآن بالصفات التي ذكرني بها.
Har sai da na ji Alƙur'ani ya faɗe ni da sifa da wata sifa
مطاع ثم أمين.
Da Allah ya ce mai biyayya ni, mai biyayya ne gare shi kuma amintacce.
فأمنت.
So sannan na san na samu aminci. To Iblis yana jin tsoro saboda Iblis an ce ya taɓa yin sujada sai da ya shekara 60,000 a sujada bai ɗaga ba, amma gashi inda ya ƙare ba ta masa amfani ba. Saboda haka shi yasa kullum Qur'ani yake cewa wal aqibatu lil muttaqina, kyakkyawan ƙarshe ya tabbata ga masu tsoron Allah. To shi yasa koyaushe ake daɗa zabura zuwa ga bin Allah da bauta masa da bin tarihin wato bayin Allah nagari da irin abubuwan da suka aikata, domin kai ma ka kwaikwayi irin abin da suka yi, ka yi tsayuwa irin tsayuwar da suka yi don ka samu abin da suka samu, domin ba wanda ya samu alkhairi kamar bayin Allah nagari. Shekara dubu nawa yanzu kama Annabi Ibrahim shi waye, duka shekaru dubunnai, ba shekara ne ɗaruruwa ba, amma har yanzu ana faɗarsa, ana masa addu'a, ana kaza kaza kaza, ana fata wuraren ma da suka tsaya Allah ya girmama waɗannan guraren. Yanzu kamar gurin da kamar in ka zo aikin haji za ka ga wurin da ake Safa da Marwan nan, wuri ne wanda ita ainihin wato Hajaru mata Annabi Ibrahim ta yi tafiya saboda neman ruwan da za ta wanke ɗanta. Ta hau kan dutsen Safa wai ko za ta hango ruwa, ba ta gani ba, ta sauko a guje ta tafi kan dutsen Marwa. Akwai wurin da ta zo kuma sai ta yi sassarfa a tafiyar. Allah ya mai da wannan yana daga cikin rukunai na musulunci. In ka je sai ka yi wannan ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, ka ƙare a Marwa. Sannan tana hanga can sai ta hangi ruwa yana bulbulowa ta ƙarƙashin ɗan nata shi Annabi Isma'ila.
Saboda haka ta zo tana cewa da ruwan, tana tara ƙasa, tana zam zam zam, wai ya taru ya taru, shine aka sa masa ruwan Zamzam. To gashi ne ya zama albin albarka saboda Allah ya yarda da su. Yanzu wannan abin ya zama ibada a cikin musulunci. Haka haka nan jifa, Annabi Ibrahim shi wannan jifa lokacin da shaidan ya zo ya tare shi, ya hana shi bin Allah akan yanka Annabi Ismail, ya tare shi, ya jefe shi, ya kuma fitowa a gaba ya tare Annabi Ismail: "Kai yanzu zaka bari wannan tsohon ya je yanka ka haka kurin kaza kaza?" Annabi Ismail ya ɗauki duwatsu guda bakwai ya jefe shi. Haka dai. To duk Allah ya mai da wannan abubuwa suka zama ibada a wajen musulunci. Gashi yanzu su ake yi, su ake koyi da su, kana addu'a, kana jin daɗi, Allah ya karɓe ka saboda abin da wasu bayi na gari suka yi. To tun a duniya ma gashi Allah ya girmama su, ina ga lahira kuma. To saboda haka shi wato al'aqibatu lil muttaqin nan babban abu ne. In ka zama Allah ya karɓe ka nan cikin kyawawan ayyukanka, babu shakka ka samu karbuwa har a lahira, har bayan ka kuma za a dinga ambatanka. Ko kurkusan nan irin malamanmu da shehunanmu da suka gabata da makaranta Alkur'ani da mutanen kirki, attajirai da suka alkhairi, har yanzu ana ta faɗa su: wane ya yi kaza, wane ai lokacinsa ya yi ciyarwa, wane lokacinsa ya ba da ilimi, wane lokacinsa ya rena almajirai, ya yaye makaranta Alkur'ani, wane zamaninsa ya yaye almajirai, yanzu ma sun zama shehunai a wasu wurare wanda suke gyara mutane, suna jan su zuwa ga hanyar Allah. To wannan shine abin da ya kamata kowane mumini ya dage ya ga ya gyara kansa yadda zai karɓi har ma wani ya amfana da shi. Shine abin da ake ta nema a koyaushe. Saboda haka sai mu dage dai wannan wata mai albarka mu daɗa zabura, kuma ko da watan ya wuce to kar mu saki kuma ya zama ka riƙe wani abu, ko awa ɗaya ne ya zama ka baiwa Allah kana addu'a, ko awa ɗaya ne kullum ka zauna kai wa Annabi salati, ko awa ɗaya ne ka zauna ka karanta Alƙur'ani, ko awa ɗaya ce ka zauna ka yi istighfari ko ka yi hailala, ya zama dai kana ambatan Allah saboda ka saba da Allah ɗin ya saba da kai. Domin Allah ya ce yana karɓar bawansa gwargwadon yadda bawan ya karɓe shi. To ya kamata ka yi ƙoƙari ka gyara, tunda shi a shirye yake, in ka zo a lafiyarka to zai karɓe ka. To sai ka ƙoƙari ka ga a lafiyar kake daidai kake, wanda kuma shi ne ya maka komai, ya samar da kai, ya baka ci, ya baka sha, ya baka lafiya, wanda duk ɗaya daga cikin waɗannan ni'imomi da ya baka, in ɗaya ya gurɓace, duk duniya in sun taru ba za su iya gyara maka ba. Shi ɗai dai, shi kaɗai ɗin nan dai shi ne zai shigo cikin lamarin. Ko magunguna da muke sha na rashin lafiya, ai ba su suke ba da lafiyar ba. Likitoci sun faɗa, suka ce irin abubuwan da Allah ya sa a jikinka suke aiki, shi maganin yake taimaka wannan abin ne ya samu larura, i rauni, to in magani ya je sai je taimaka wannan wato halitta na cikin jikinka, sai su ta aiki a cikin jini ne ko a cikin tsokarka ne ko a gyara su kawai yake su koma su yi aikin da Allah ya tsara musu, ba wai su suke ba da lafiyar ba. Saboda haka Allah ne yake ba da lafiyar. Ashe kullum Allah ne yake taimaka aiki. To ya za a yi ka manta da Allah nan wanda yake maka ni'ima? Ko dan ka gode masa, ko bai ce a yi ba, ka ce kai me mun wannan hidima, ya kamata in gode masa. Wato shi yasa ake ce, Hausa suke cewa wato yaba kyauta tukuici. Ka je ka nuna ka ji daɗin abin da aka yi maka na kyauta, kai ma ka ce ga wani abu, shi ma wanda kai masa zai ji daɗi, ya ce wane ya mutunta abin da wato kai mu. Kakanmu tana gaya mana, ta ce Shehu Malam Atiku idan ya aiki almajiri da wani abu, ya ce a kai wa wani, in ɗan aikin ya dawo ya ce na kai masa, sai ce me ya baka? Akar makalla ai bai ban koma ba. Sai ce koma ka ce ba nan na aiko kamar batan kai kai mantawa kai. Saboda muhimmancin tukuici babban abu ne, wanda ya kawo kai ma kai masa wani abu zai ji daɗi, kamar yadda aka faranta maka, to ɗan aiken ma kai ma ba shi wani abu ya ji daɗi. To ina ga Allah da yake maka komai dare da rana, kai bacci, ka yi wane ne, duk abin da ya faru, ko an baka magani ka sha, sai an ce Allah ya ka sauƙi, ka dinga amin, ai ta addu'o'i ana kiran Allah ya shigo cikin lamarin, da bai shiga ba sai abin ya kwaɓe. To saboda haka lalle a dage a koma ga Allah. Yana daga cikin abin da ya gurɓata tarbiyya a ƙasar nan, mantawa da Allah da ake yi. Ake ɗaukar Allah ɗin kamar wani sarkin garinku ne wanda in baka ganin sa ba ruwanka da shi. A'a, shi Allah kullum yana tare da kai dare da rana, awa 24. Cinka da shanka, in ka ci shi zai narka abincin, a tace maka mai kyau a zubar a inda zaka je ka fitar mai kyan, mara kyan ma in aka tace bai fita ba hankalinka sai ya tashi, amma za ka je ka fitar cikin sauƙi, wanda ba wanda zai iya maka wannan.
Da yawa za a kwashi wani a kai shi asibiti, a ce yau kwana 3 ya kasa yin tsuguno. A zo a yi ta haɗe haɗen magunguna a gaya za a iya samu ya tsugunan nan. To sai ka manta da wanda ya baka damar yin tsugunan nan shekaru, shekara da shekaru, da ka je ka shiga ban ɗaki kawai ka zubar da datti ka tashi. Ai ya kamata ka ce Allah na gode, kuma ka ce Allah me kake so na yi ne na yi maka, ni ma na dinga yi. To wannan kaɗai ya isa wa'azi gare mu. Amma sai ana tunani cikin Allah ɗin, kuma ka dinga ganin duk abin da kake Allah yana tare da kai, yana ganin ka. In kana ganin wannan zaka ji kunyar yin wani abin ba za ka aikata ba. Allah ya sa mu dace.